Da fahimta. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Ibadu da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, muna fata Allah ya karɓa mana duk nau'in abin da muke yi. Kusakurai da ke faruwa da mu cikin aiki da ibada, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yafe mana kusakuran mu. Allah sa muna daga cikin ‘yantattu wanda za su samu a zuwa aljannar Ubangiji subhanahu wataala. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga yadda muka tsaya jiya. Kamar yadda aka sani, mun tsaya kan aya ta 29 ko? Aya ta 28, wanda za mu tashi insha Allah ta'ala kan aya ta, anya ba na 30 ne za mu tashi ba. Wa qala rabbuka lil mala'ika.
هو الذي خلق لكم ما في هو الذي خلق لكم 29 shi za ta tashi wa.
Na'am. Okay, to za mu tashi kan aya 29 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah madaukin sarki ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Kuma Allah ya wannan ne domin mana daga cikin ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ni'imta ku da shi ku bayinsa, duk wani abin da kuka gani a cikin ƙasa gaba ɗaya, Allah ya halicci wannan abun ne domin amfani. Dabbobi ne, itatuwa ne, tsirrai ne, kowane irin abu da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a doron ƙasa, to ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi domin ku, saboda ku mutane ku amfana da shi. Shi yasa zaka ga cewa mutane su suke amfana da waɗannan halittu da Allah subhanahu wataala a doron ƙasa, amma ba halittu ne suke amfana da mutane ba. Sai da adam ya kama dabba ya hau, ya kama ya yanka, ya yanka ciyawa, amma ciyawa ba za ta yanka mutum ba, dabba ba za ta yanki ɗan adam ba, sannan ba za ta ɗaura mutum kaya ba, bukatunta duka ba zai hau kan ɗan adam ba. Allah ta'ala ya duk waɗannan halittu ne gaba ɗaya a doron ƙasa saboda amfanin ɗan adam. Kina ya kamata mutum shi ma ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima da Allah ya yi. Summa stawa ila sama'i, sannan ya nufata zuwa ga sama. Ma'ana bayan halittan ƙasa sai Allah ya nufaci halittan sama. Wannan yake nuna kenan ƙasa aka fara halitta kafin sama. Bayan Allah ya halicci ƙasa ne sannan sai ya halicci sama. Da haka halittar ƙasa kenan ta riga akan halittar sama. Wasawahunna sab'a samawat. Waɗannan sammai guda bakwai Allah sai ya daidaita su suka zama sammai ne guda bakwai. Da haka wannan saman da idan muke hangowa, idan muka daga kai, idan da za a wuce ta za a samu wata saman a samarta, sannan za a sake samun wata sama a saman wannan, har a samu sammai guda bakwai. Haka kuma wannan ƙasan da muke takawa su ma ƙasai ne guda bakwai Allah ta'ala ya halitta. Wannan ita ce sama, wannan ita ce ƙasa ta sama, wanda inda za a wuce ta za a samu wata ƙasa. Idan aka shige ta a sake samun wata ƙasa, a shige ta a sake samun wata ƙasa, har a samu ƙasa na ƙarshe wanda yake ita ce ƙasa ta bakwai a cikin jerin ƙasa wanda Allah subhanahu wataala ya halitta. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma ya ce shi game da dukkan komai masani ne, ba abin da Allah subhanahu wataala bai sani ba. Ya san komai, ya san kowa, abin da yake a bayyane da abin da yake a ɓoye Allah subhanahu wataala sani. Sannan zurfin ilimin Allah ya wuce duk yanda ake tunani da tsammani. Hatta mu yan adam kanmu kana ganin wasu idan Allah ya ba su baiwa na fasaha da ilimi, yanda suke baka tsoro ko suke baka sha'awa ko suke baka mamaki. A cikin adam wani ilimin sa yafi na wani, Wani ma ya fi na wani. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To Allah subhanahu wata'ala shi ko ilimin sa ya kere dukkan ilmummuka gaba ɗaya. Da za a tare ilimin duniya duka, da na addini, da na boko, da na arziki, da ilimin tsiya, da kowane irin nau'in ilimi, a taron dangi su a waje guda. Idan da za a hada su a kwatanta da ilimin Allah, to abin da ilmummukan suka ɗauka bai wuce kamar in an samu babban kogi wanda yake cike da ruwa ya yi ambaliya, to sai a sa kamar allura a ciki a ɗaga. Yana akwai abin da alluran za ta riƙe na ruwan kogin nan? Babu. To girman ilimin Allah idan aka kwatanta da sauran ilmumukan duniya, duk da za a taron dangi su a waje guda, to ba su wuce kamar a ce a teku ne a sa allura a ɗaga, idan akwai abin da za ta rage na ruwan kogin ba. Wanda yake nuna mana cewa ilimin Allah subhanahu wata'ala ilimi ne wanda yake da yawan gaske. Na'am. To sanin wannan zai sa bawa kenan idan aka ce Allah ya san komai, to bawa sai yake yayi Allah kuma ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, saboda babu abin da Allah bai sani ba. Duk abin da yake wakana Allah yana sani. Kada mutum ya ɗauka yana fama da rayuwa ko yana cikin wani irin yanayi, ya ga kamar ma Allah bai san da shi ba. Allah yana sane da kai. Kana cikin jin daɗi, Allah yana sane. Kana cikin wata jarrabawa ta rayuwa, Allah yana sane. Shi kuma ya maka wannan abu, shi ya kaddara maka dukkan al'amuran da suke faruwa da kai gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Allah ce.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ta'ala ce wa iz qala rabbuka lil mala'ika, kuma ka ba su labari su al'umman ka kenan, inji Allah, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labarin me zaka ba su? Iz qala rabbuka lil mala'ika, wani lokaci da ubangijin ka ya gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wato khalifa a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya umarci manzon sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa al'ummarsa labarin wannan abin da ya faru tsakanin Ubangiji ta'ala da kuma mala'iku. Mala'iku halitta ce ta Allah, su ma kamar sauran halittu. Allah ta'ala ya halicce su ne da haske, haske da shi Allah ta'ala ya halicci mala'iku. Kusan kowane abu da irin nau'in sinadarin da Allah subhanahu wata'ala ke halitta abun da shi. Kamar yadda an halitta ɗan adam ne da mai da ƙasa, shi ko shaiɗan an halicce shi da mai aljani kenan, duka jinsin aljani an halicce su ne da wuta. Wal janna khalaqnahu min marijin min nar. Aljanu da wuta aka halicce su, ɗan adam kuma da ƙasa aka halicce shi. Allah ta inni khaliqun basharan min tin, za a halicci ɗan adam daga turbaya, daga ƙasa. Wa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Idan na gama shi, na gyara shi, na bashi raina, na sa masa rai, to ku mala'iku sai ku faɗi kuna masa sujjada. Amma su mala'iku halitta ne daga haske, ba daga wuta irin na aljanu ba, ba daga ƙasa irin na ɗan adam ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu suna iya canjawa daga yadda suke su koma wani abu, su canza su koma wani abu. Mala'ika yana iya komawa ɗan adam. Idan ya ga dama sai ya zuba fuskarka da kake da shi kai wane, ta yadda da wani zai ganka cikin abokanka sunanka zai kira, alhali wancan ne ba kai ba ne. Mala'ika yana irin haka, kamar yadda yakan zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci cikin sahabbai da siffan wani sahabi mai suna Duhayyatul Kalbi, wanda su sahabbai sun san wannan sahabi, amma lokaci sai su yi mamaki, sai su ɗauka shi ne zai zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya tashi tafi sai ya ce musu wannan mala'ika Jibril ne. Idan ya ga dama kuma zai iya kamata wani wanda ba ma wanda ya san mai irin wannan fuskar a cikin mutane. Kamar yadda wata rana zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, Sahabbai suka ce wani mutum ya bullo mana, ga tufafin safari kalkal, ga gashin jikinsa baki kirin, ba ga wata alamar tafiya tattare da shi ba, kuma a cikin mu babu wani wanda ya san shi. Har ya zauna a wajen manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Ya ta masa tambayoyi akan musulunci, akan imani, akan ihsani, akan tashin kiyama, akan alamominta, akan menene. Bayan ya gama ya tashi, manzo Allah ya ce wa Sayyidina Umar, atadri man sa'i, ka san wannan mutumin da ya zo ya ta tambayoyin nan ko tun dazu? Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne mafi sani. Manzo Allah ya ce ne fa innahu Jibril, wannan malaika Jibril ne ya zo. Amma kaga bai zuwa sifarsa na mala'ika ba, domin ba mai iya ganin mala'ika sifarsa ta mala'ika ya kwan lafiya, babu shi. Allah ta'ala ya yi su kuma daban-daban, suna da fuffuke ba kamar ɗan adam ba, suna da fuka-fukai a jikinsu. Wasu daga cikinsu fuffuken nasu biyu, akwai masu uku, akwai masu huɗu, sannan kuma Allah na iya ƙara musu, akwai masu yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaika Jibril yana da fuka-fukai guda 600. Sun fuffuke nawa yake da shi? Biyu. Da na malaika Jibril guda 600 ne, ba wai gashi ba, fuffuken ƙwaya 600 yake da su. Haka Allah subhanahu wataala yake su, suna iya jirkita su zama ɗan adam mai kyau ko su zama wani abu. Wata rana Allah ya tura wani mala'ika ya samu wasu mutane da Allah ya musu jarrabawa na jinya, sai ya yi rikida ya zama irinsu. Amma kafin nan ya je ne tukunna domin ya roƙa musu Allah ya warkar da su daga irin abin da suke fama da shi ne yanayin rayuwa da larura. Ɗayansu mai kora ne, ta ƙi warkewa har mutane sun kyamace shi akan wannan. Ɗayansu kuturu ne, kuturtan ta yi muni, mutane suna kyamarsa saboda wannan. Ɗayansu makaho ne, makantan ta yi muni, jama'a suna kyamarsa saboda wannan makantar. Allah tura musu wani mala'ika ya je musu addu'a, kowa ya warke, kuma ya tambayi kowa daga cikin su nau'in arzikin da yake buƙata, kowa ya faɗa, kuma ya masa addu'a ya samu wannan arziki. To sai wata rana Allah ya ce ya koma ya zama irin siffan waɗannan mutane. Ya canja ya zama kuturu, ya je gidansa a yanayinsa yana ce masa, to gani nan bawan Allah matafiyi mai buƙata, ina roƙonka da sunan Allah wanda ya baka lafiyar jiki, ka samu min wata dabba daga cikin abin da Allah baka arziki, dan in yi guzuri da zan koma gida. Malu shayi shine ya zo da siffa irin nasa. Da ya je gidan mai kora ma ya zama mai siffa irin nasa. Ya je gidan makaho ma ya zama mai siffa irin nasa a lokacin da da yake mara lafiya kafin ya warke. Ya nemi guzuri duk suka hana, in banda makaho babu wanda ya taimaka masa. Don haka sai Allah ya ce Allah ya ƙara albarka wa dukiyar shi wannan makaho, su ko waɗannan Allah ya tsine albarka a nasu dukiyar, su koma kuma yadda suke da haka, kuma abin da ya faru da su kenan. Saboda haka mala'iku suna canjawa. Su ma aljanu Allah ya musu baiwa suna rikida, amma galibi aljani idan ya rikida yana rikida ne zama mummunan abu, ba abu mai kyawu ba. Shi yasa suke zama su zama abun nan macizai, su zama kunamai, su zama aladu, su zama abun nan karnuka da sauransu. Shi yasa kada ka ga wani shakka kai saurin, ka ga wata shagga kai saurin ta san mata, musamman ma da daddare, musamman ma da daddare. Ka nemi tsarin Allah kanta kafin ka kora. Amma kuskure ne mai girma kawai mutum da ya ga kare ya ɗauki dutse ya jefe shi, da ya ga alade ya ɗauki dutse ya jefe shi, da ya ga maciji ya nemi sanda zai buge shi. Ba abun mamaki ba ne, kila ba ɗan adam ba ne, ba asalin maciji ba ne, wataƙila wani aljani ne ya rikida ya zama wannan abun, shi ya fi sauƙi. Da su aljanu suna shiga cikin ɗan adam domin cutarwa, amma mala'iku ba sa shiga jikin ɗan adam saboda su cutar da shi, domin su ni'ima ne, sannan kuma alheri, sannan kuma babu halittar da ta kai su yawa a cikin halittun Allah subhanahu wataala. Allah ce wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san rundunan Ubangijinka sai shi. Sannan Allah ya musu wata baiwa saɓani na kowa, su ba su taɓa saɓa ma Allah ba, ko ba za su taɓa saɓa masa ba. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa saba ma Allah subhanahu wataala, umarnin da ya ba su shi suke cikawa. Wani abin mamaki dangane da sha'anin mala'ika, baya cin abinci, baya shan abin sha. Haka Allah ya bai bashi cikin da zai ci ya sha ba, sannan babu sha'awa a jikinsa, don haka shi yasa bayi da aure, bayi da buƙatar mace, baya aikin komai fa shi mala'ika illa yawan tasbihi kawai ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa suna nan a wani ɗaki na Allah subhanahu wataala da yi shi a sama, kullum Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika 70,000 suke shiga wannan ɗaki, sannan duk wanda ya shiga ba zai sake fita ba, ko kuma in ya fita ba zai sake shiga ba, sai dai wani mala'ika na daban har a tashi kiyama. Wanda yake nuna maka adadin suna da yawa. Sannan suna nan, wani yayi ruku'u, wani yayi sujjada, wani yana zanne yana tasbihi ma Allah subhanahu wataala. Ba su da aiki illa wannan. Allah madaukakin sarki ya sanya wasu daga cikin su su zama sun ɗauki wasu ayyuka da ɓangarorin sha'anin rayuwar mutane domin su taimake su. Akwai wanda suke kula da ruwan sama, akwai wanda su aka ba su kula da rayuwar mutum, akwai waɗanda aka ba su su ne masu kula da arzikin mutane da sauransu. Akwai wanda shi ke kula da harka ta mutuwa, mana idan lokacin ta yafi shi ne oga wanda zai zo a zare rayukan mutane. Allah ya ba su ayyuka daban-daban waɗanda suke. To waɗannan mala'iku akwai lokacin da Allah ta'ala ya magana da su. Maganar da Allah ya yi da su shine ta musu: inni ja'ilu fil ardi khalifa, lallai zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Abin da ake nufi da khalifa shine qaumun yakhlufu ba'dukum ba'da, wasu jama'a wanda za su dinga maye gurbin juna, wasu su wuce sannan wasu su zo su, ay qarnan ba'da qarnin wa jilan ba'da jilin. Ana za a dinga samun karni bayan karni ko kuma generation bayan generation. Al'ummar nan a ce ta kare yanzu babu ita, sannan sai wani al'umma su sake biyo bayan waɗancan. To Allah ya alƙawari zai sanya kalifofi a bayan ƙasa. Mana ba wai kalifan Allah wanda zai zama yana wakiltan Allah a aikin Allah a doron ƙasa ba. Idan ya zama haka kenan, sai zama Allah ya sa ma kansa kishiya, bayan ku dama shi yana tsarkake kansa daga barin wannan kuma yana korewa kansa wannan kullum. Amma kalifan da zai sa a bayan ƙasa shine wata halitta wanda ɗabi'ar su wasu su mai gurbin wasu mutane kenan. Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat, wasu masu mayewa suka mai gurbin su sai suka zama masu watsi da sallah. Wa huwa allazi ja'alakum, wa huwa allazi ja'ala fil ardi abunna khala'if wa yaj'alukum khulafa al-ard walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Allah yayi alƙawari cewa zai sanya wasu a bayan ƙasa wanda za su dinga maye gurbin wasu. To da Allah ta'ala ya gaya wa mala'iku wannan magana, kanu sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha, yanzu shin zaka sanya a cikin ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai dinga barna a cikin ta? Barnan shi ne saba ma Allah subhanahu wataala, wa yasfiku dima'a, sannan ya dinga zubar da jini. Zaka sa wanda za su zama wannan shine aikin da za su yi, ya Allah? Wa nahnu nusabbihu bihamdik, alhali mu ga mu muna tsarkake ka bisa gode maka, muna tasbihi gare ka, muna gode maka ya Allah. Wa nuqaddisu lak, sannan muna tsarkake ka. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni fa na san abin da baku sani ba. Ma Allah ta'ala ya ce zai sanya khalifa a bayan ƙasa. Mala'iku suna tambayan Allah, yanzu za a sanya wanda zai zubar da jini, wanda zai barna a cikin ƙasa sannan ya zubar da jini? Sannan sai suka ce ga mu muna maka tasbihi, muna gode maka, muna tsarkake ka. Kamar cewa suke nan, to bar mu mana, tunda mu baka sanya sako a jikin mu ba, tunda mu ɗabi'ar mu bautanka ne babu saba maka, to bar mu mana mu sai mu maka wannan aikin akan wanda zaka sa wanda za su zo su yi barna su yi laifi su ba ne. To sai Allah ya ce lalle ni na san abin da baku sani ba. Me yasa mala'iku suka ce za a sanya wanda zai barna a bayan ƙasa ya zubar da jini? Wasu malamai suka ce saboda sun ga sinadari da aka halicci wato ɗan adam da shi, sinadari ne wanda zai iya wa ɗabi'ar ɗan adam ta zama daga asalin abin da aka halicce shi da shi. Ba Allah ce min salsalin kalfakhar ba, an halicci mutane daga busasshen ƙasa kamar kasko. Da za ka sai mala'iku suke tunanin cewa ai ba mamaki ɗabi'ar halittarsa ta zama ita ce ɗabi'arsa. Sai wasu malamai suka ce a'a, an taɓa yin wasu halittu ne a doron ƙasa daga cikin jinin aljanu wanda su da suka zo ba su yi wa Allah da'a ba, duk yawansu kowa kafirci ya in da Iblis. A cikin su shaidan yake, Iblis shine nagari, aka ɗauke shi aka sanya shi ne mala'iku, sauran gaba ɗaya sai aka halaka su gaba ɗaya.
To tunanin mala'iku da wancan abin da ya faru, suke jin tsoron anya aka sake sa wasu a bayan ƙasa ba za a maimaita abin da ya faru a baya ba kuwa. To sai malamai suka ce tambayar da mala'iku suke ma Allah ba wai suna bijirewa ba ne, a'a, suna neman gano hikimar da yasa za a sa waɗanda kila barna za su yi, amma ba bijirewa ma Allah subhanahu wataala suke yi dangane da abin da yake so yi ba, a'a, bincike ne. Saboda haka su'al ne listikshaf wastilam, neman binciko menene hikima, neman binciko sanin ilimin me yasa Allah subhanahu wataala zai haka. Ba suna bijirewa Allah ba ne da wannan tambayar da suke. To sannan da cewa su kuma ga munan muna yi maka tasbihi da gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. To suna nuna wa Allah subhanahu wataala a bar su su sai su zauna a bayan ƙasa, to sai su yi aikin waɗancan da zai halitta, idan da su zai halitta kila ba za su yi aikin irin nasu ba. Ba wai hasada bace ta sa suke faɗin wannan maganar, shin za ka yi kaza, za ka yi kaza, ba wai hasada ba ne ga ɗan adam. Kamar yadda wannan ɗabi'a ce ta mutane, idan ya ga wani zai samu ƙaruwa to sai ya kama kushe shi, sai ya kama yi masa yarfe, sai ya kama yin abin da zai ɓata shi domin kada ya samu wannan ci gaban. Wannan ɗabi'a ce ta mutane, Allah sauwaƙa. To Allah ya ce musu ni na san abin da ba ku sani ba. Sai malamai suka ce fassara abin yana iya zama kamar haka. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahar. Mala'iku suna canjin duti a kanku daidai da yini. Da haka dukkan mala'iku suna haɗuwa a sallar la'asar da sallar asuba. To idan suka zo tafiya, wanda za su koma sun gama dutinsu, za su je su ba ma Allah report na abin da suka bar mutane a kai. Sai Allah ya ce yaya kuka bar bayina? Sai ce mun bar su suna sallah. Ya Allah, yanzu haka mun bari su yi sallah. Wanda za su je da asuba ma idan suka zo suke canji, in sun koma sai ce ya kuka bar bayina? Sai ce Allah mun bar su suna sallah. Domin su suna zuwa ne su yi canjin duti a can da mutane suke sallah. Sai malaman tafsiri suka ce wannan shine fassarar inni a'lamu ma la ta'lamu. Ni na san abin da ku sani ba. Ba da kuna cewa za su zubar da jini, za su yi barna a bayan ƙasa ba, amma yanzu gashi da kanku kun ba da shaida akan cewa kun ba su suna me? Suna sallah. Sallah barna ne? Zubar da jini ne? Ai da'a ne ga Allah. Ashe kenan ni na san abin da ku sani ba, da Allah yake faɗa kenan ya san a ciki za a zo a samu masu yin ibada wanda ba laifi za su yi ba, ba barna za su ba Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ku sani ba. Ai a cikin su akwai wanda zai zama annabi, akwai wanda zai zama manzo, akwai wanda za su zama manyan malamai, akwai wanda za su zama manyan salihan bayi na Allah. Ni na san abin da ku sani ba. Wasu malamai suka ce a'a, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku sani ba. Domin ku da kuke cewa za ku tsarkake ni, za ku yi mini tasbihi, ai ba dukan ku ba ne, domin a cikin ku na san abin da ba ku sani ba. Akwai wanda shi manufarsa ba haka ba ne, shine shaitan yana tare da ku. Na san abin da ba ku sani ba, na san akwai shaitan a cikin ku wanda shi mai girman kai ne. Abin da nake sa ku akwai ran da in na sa wani aiki shi ba zai yi ba. Na san abin da ba ku sani ba. Wasu malamai suka ce a'a, da suka ce a ajiye su a doron ƙasa su su zauna. To da Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, ba zama a ƙasa shine yafi dacewa da ku ba, a nan sama inda na bar ku nan ne inda yafi dacewa da ku, don na san abin da ba ku sani ba. Zaman ku a sama shi yafi muku akan zaman ku a ƙasa. Na san abin da ba ku sani ba. Haka wasu malamai suka fassara wannan aya, inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala mai cikakken iko ne da cikakken sani ne, wanda saninsa ya kere sanin kowa. Kamar yadda su kansu bayi sanin su bai zama sun yi kunnen doki ba, kamar yadda Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sama da kowane masani akwai wanda ya fi shi sani. To sannan sanin duka yakan dunkule ya tattaru a ce na Allah subhanahu wata'ala ya kowa. Wala yuhituna bihi ilma, halittun Allah ba sa iya karaɗewa su kewaye ilimin Allah subhanahu wata'ala. Allah samu dace. Allah ta
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Muje.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ta'ala ce wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, kuma Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye gaba ɗayan su. Wadanne irin sunaye ne? Malamai suke ce al-musammayat, duk wani abun da ake kira Allah ya sanar da Annabi Adam yadda ake kiran abu, wanda su kuma mala'iku ba su da wannan sani. Sunayen itatuwa, sunayen kowane irin halittu, Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam gaba ɗaya. Summa arada alal mala'ika, sannan sai ya bijiro da waɗannan ababen da ake kira wa mala'iku. Wa qala, sai Allah ya ce anbi'uni bi asma'i haula, ba ni labarin sunayen waɗannan abubuwa da na bijiro da shi gaban ku, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuke faɗa dangane da cewa za a yi kaza ko za a yi kaza ko za a yi kaza. Ku gaya min sunayen waɗannan abubuwa. Kalu, suka ce subhanak, sarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, ba mu da wani sani, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu shi, innaka anta allamul ghuyub, haka ne, innaka anta alimul hakim, lalle kai masani ne mai cikakken sani sannan mai hikima a cikin dukkan al'amura. Da haka kenan kamar suna ba da uzuri ma Allah subhanahu wataala a tambayar da ya musu, su ba san amsar ta ba. Waɗannan abubuwa da Allah ya bijiro da su sunaye na abubuwa, mala'iku ba su sani ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Adam alaihi salam, qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Allah ya ce ya kai Adam, ga ya waɗannan mala'iku sunayen waɗannan abubuwa da su sun kasa faɗa. Falamma anbahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labari game da sunayensu, wasu malamai suka ce sunayen mala'ikun kansu ma tukuna, bayan yanzu aka halicce shi a gabansu ba tare da ya taɓa jin an kira wani daga cikinsu ba, amma da aka ce ba su labarin sunayensu sai ce Jibril, Mika'il, Israfil, wane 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 wane, sai dinga faɗin sunayensu. Wasu malamai suka ce a'a, waɗannan sunayen da aka bijiro da su gaban mala'iku aka ce anbi'uni bi asma'i haula, ku bani labarin sunayen waɗannan, suka kasa, da su ne sunayen da aka sanar da Annabi Adam, sai aka ce gaya musu sunayen da ba su sani ba, domin Allah ya nuna darajar Annabi Adam alaihi salam akan mala'iku. To sai ya ci gaba da bayani akan sunayen abubuwa: wannan gatari ne, wannan ice ne, wannan zabuwa ce, wannan abu kaza ne. Ya dinga faɗin sunayen abubuwan da su mala'iku ba su sunayen abubuwan ba, tare da cewa kuma gashi sun jima a fadar Allah, sun jima suna da'a ga Allah subhanahu wataala, amma duk da haka akwai abin da ba sani ba, sai a yanzu suke ji daga bakin wannan halittar da aka yi a gaban su suna gani. Qala, ya ce alam aqul lakum, ashe ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, lalle ni na san abun da ya koyo a cikin sammai da abun da ke cikin ƙasai, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, sannan na san abun da kuke bayyanawa da abun da kuke koyewa. Allah ta'ala ya gaya mala'iku wannan. Menene abun da suke bayyanawa? Bayyanawansu cewa atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, zaka sanya a cikin ƙasa waɗanda za su yi barna su zubar da jini. Wannan shine abin da suke faɗa a zahiri. Allah ya san abin da suke bayyanawa. To da abin da suke koyewa, wannan abin da suke koyewa shine suna cewa mu muka fi wato sani akan Ɗan adam, ko mu muka fi daraja akan ɗan adam, don haka Allah ka bar mu, su waɗancan karkaye su. To wannan sun ɓoye ne a cikin ransu suka faɗi wannan, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya san abin da suke ɓoyewa ba wannan abin da suke faɗa, ko kuma ya san abin da suke ɓoyewa. A cikin su akwai Iblis, wanda shi abin da yake ɓoyewa girman kai da rashin da'a da zai ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah masani ne abin da yake a zahiri da abin da kuma yake a baɗini. Na baɗini Allah ya sani, sannan kuma ya san abin da ke zahiri. Allah ya san abin da ke zuciyar bawa. Shi yasa abin da zuciyar take kudurce da shi na ɓoyen nan, to shi ne ma abin da Allah subhanahu wata'ala yake wa bawa hukunci da shi. Domin ta yiwuwa a zahiri ya zama ba shi ne hakikanin abin da ma mutum yake nufi a zuciyarsa ba. To sai Allah ya ɗauko abin nan da ke ɓoye don ya nuna mutane ikonsa da ƙudurarsa da zurfin saninsa, to sai ya yi hukunci da abin da yake na ɓoyen, ba ma abin da yake da zahiri tsantsa ba. Shi yasa idan mutum ya yi aiki, to sai Allah ya dubi zuciyarsa me yake nufi da aikin da ya yi. Abin da ke ɓoye shi Allah yake bincikowa, sai ya zama da shi zai wa bawa hukunci, saboda ikon Allah da sanin Allah da abin da ke ɓoye, wanda babu wani wanda ya san shi in ba shi Ubangiji subhanahu wataala ba. Sai Allah ya ce:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Na'am.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ta'ala ce: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, kuma ka ambata musu labarin lokacin da muka ce ga mala'iku ku yi sujjada wa Adam, annabi Adam alaihi salam. Bayan Allah ta'ala ya halicce shi daga ƙasa kamar yadda muka faɗa, kowane irin nau'in ƙasa aka tsiro ko kaɗan-kaɗan daga cikinta, da fara da baƙa da ja, kowane irin nau'in ƙasa da ka sani an ɗebo, da tudu da gangare, da waje mai tauri da waje mai laushi, da an kwaso. To su aka haɗa sai aka yi annabi Adam alaihi salam. Don haka sai mutane suka fito ɗabi'arsu irin halittarsu. To sai kaga wasu sun zama farare a cikin mutane, saboda da ka gansu kenan daga irin wannan ɓangaren ƙasan aka halicce su. Wasu daga ciki sai ka gansu baƙaƙe, to da ka gani kenan ka san daga wani irin nau'in ƙasa aka halicce su. Wasu sai ka gansu suna da sauƙin hali, to da ganin irin yanayin sauƙin halin su yake nuna maka daga wani irin nau'in ɓangaren inda ƙasar tasu take aka yi su. So mai ɗan sauƙin hali daga ina kenan za ka yi tunani yake? Daga yashi yashi ko? Wanda yake da taurin kai fa? Wani ce ƙarami daga wani waje bushashe bushashe ko? So yanayin ɗabi'a mutane sai zo daga yanayin irin abin da aka halicce su da shi. Don dogo ne ka gani fa, shi daga ina yake? Da ƙasar gangare ko? Gajere fa? Da ƙasar tudu aka yi shi kila. To haka Allah ta'ala ya mutane yanayin halittarsu kuma sannan yanayin ɗabi'unsu. Da shi babanmu Adam alaihi salam, da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, da ya gama shi sai ya sa masa rai. Da ya sa masa rai sai ya ce wa mala'iku, wannan abin da na halitta daga ƙasa, dukan ku ina kiran ku ku je gare shi ku faɗi ku yi masa sujada. Allah ta'ala ce: qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, haka ne ko? Sai me? Fasajadu. Sai mala'iku suke wannan sujjadan da Allah subhanahu wata'ala ya umurce su da shi. Illa Iblisa aba, sai dai Iblisa yaƙi. Duk mala'iku su sun yi, amma banda Iblis, shi bai yi ba. Fa kana min al-kafirin, dama ya kasance daga cikin kafirai. Dama can ai a cikin kafirai yake dama. Aikin sa yasa aka ɗauke shi a cikin su, aka kawo shi, aka haɗa shi da mala'iku. Amma dama ba wai shi Iblis mala'ika ba ne, kamar yadda wasu suke cewa wai mala'ika ne shi. Iblis ba mala'ika ba ne.
Allah ce kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Dama daga cikin dangin aljanu yake, kirkin da yayi ne aka kawo shi aka hada shi da mala'iku. Daga baya da ya sake girman kai a wannan umarni da Allah ta'ala ya masa na sujjada ga Annabi Adam, to sai koma wato cikin mutanensa. Da zarar mutum ya ƙi yin da'a ga Allah, to kuma hukunci na daban ya same shi. Zunubi na farko da aka fara yi a tarihin ɗan Adam shine girman kai. Wannan wanda Iblis ya yi ga Allah subhanahu wata'ala, shi yasa girman kai yake da hukunci mai tsanani. Har ma zuwa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wato la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Wanda duk zuciyarsa ko ransa akwai wani abun da ke ɗauke na girman kai daidai da ƙwayar zarra, aljanna ma ba zai shiga ba, ba zai shiga aljanna ba. Saboda me? Saboda wannan abun da yake ɗauke da shi na girman kai. Zaka girman kai mummunan abu ne, ɗabi'a ce mummuna, sannan siffa ce daga cikin siffofin Ubangiji ma subhanahu wataala. Shi ke ji da isa, shi ke ji da girma, sha'aninsa ne. Amma idan bawansa ya ce zai yi daga cikin bayinsa, to ya ɗauko aikin da ya fi ƙarfinsa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala baya barin bawa mai girman kai. Abin da ya kamata ga adam shine zama mai kaskanta kai, ya zama mai kaskanta kai ga Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da bawa zai kaskanta kai ga Allah, Allah madaukakin sarki shi kuma zai daga wannan bawa, zai daga masa daraja, zai kara masa kima, zai kara masa ɗaukaka. Amma duk lokacin da mutum yake son ɗaukaka a cikin al'umma, dalili ne da Allah subhanahu wataala zai kaskantar da bawa ya mai da shi ba kowa ba. Dalilan da ke jawo girman kai sau da yawa a wasu lokuta, wata falala ce da Allah yake yi wa bawa, to sai wannan falalar ta ruɗe shi, sai ya dinga ganin cewa ya fi kowa da ita, to sai ta zama dalilin da zai dinga rena mutane, ya nemi musu walakanci, ya nemi musu girman kai. Ai kaga shi ma shedan wata falala ce yake kallo tattare da shi, domin ya faɗi a wani wuri wanda ba a wannan suran ba, yake cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ya zaka halice ni da wuta, ka halice shi da ƙasa, kuma ka ce ni in zo masa sujada? Don haka kenan yana ganin ɓangaren sa shine yafi falala a nasa tunanin akan ɓangaren abin da aka halicci Annabi Adam alaihi salam da shi. Shi yasa sai ma Allah subhanahu wataala taurin kai, yayi kangara, ya gibin umarnin Allah subhanahu wataala. Wani lokaci abin da ke sa mutum ya mutane girman kai, kila saboda Allah ta'ala ya bashi ilimi, ko ilimi na zamani ko ilimi na addini. To ko da ilimi ne na zamani mutum ya samu, bai kamata a dalilin iliminsa na boko ya zama shine sababin da zai mutane girman kai ba. Ballantana kuma idan aka ce ilimin addini wanda ya kamata ya zama fitila, ya zama haske ga mai shi, amma sai a ce shine dalilin da zai sa mutum ya dinga mutane girman kai, yana musu kallon banza, yana musu kallon ba kowa ba ne su, saboda ba su da wannan ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sani a cikin al'umma, amma kuma duk da haka ya fi kowa tawadu, kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Wanda yake nuna mana kenan cewa da wannan Allah ya daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa a cikin halittu gaba ɗaya. Duk manzannin ma gaba ɗaya fi su, duk annabawan ya kere su, duk wata halitta ya zama shi ke saman su, ba don kuma saboda wannan tawadu'un da yake da shi, a sababinsa sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi a saman kowa. So me zai cuci bawa idan ya zama mai tawadu a rayuwarsa? Babu. Wani saboda arzikin da Allah yake bashi na wadata na kuɗi, yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa yi wa sauran jama'a kallon banza da renin wayo, da dalilin da zai sa ya dinga musu abubuwa na wulakanci. Wani kuma saboda abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na mukami, matsayi, to sai ya ɗauki wannan matsayin a matsayin dalili ne da duk wanda bai samu wannan matsayin ba to shi ba kowa ba ne, ƙasashe ne. Ta iya yiwuwa a cikin mutane da ake ganin kaskancin su, amma a wajen Allah darajar da suke da shi ya fi na shi wannan da yake tunanin cewa ya fi su a zahiri. Domin waɗannan abubuwa na rayuwa, na ilimi da kuɗi da mulki da sauransu, ba shi ne abin da ma'auni a wurin Allah da cewa wannan shi ne fifiko tsakanin wane da wane ba. Domin fifiko da ke tsakanin mutane a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne kawai wa ya fi tsoron Allah a cikin mutane. Inna akramakum indallah atqakum. Wanda ya fi ku girma a wajen Allah subhanahu wata'ala shine wanda wato ya fi ku matsayi. Na'am. Don haka shedan ya taɓe, shedan ya halaka, shedan ya lalace, A dalilin girman kan da ya ma Allah subhanahu wataala. Don haka duk wani mai girman kai yau a bayan ƙasa sanadi ne da zai iya lalacewa, sanadi ne da zai iya samun tsinuwar Allah subhanahu wataala a gare shi, sababi ne da zai iya samun, wato da zai kasa samun nasara a al'amuran rayuwarsa da bukatunsa a ta duniya idan mutum ya ɗauki girman kai ya sanya a cikin al'amuransa. Allah ya samu dace. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا، ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah ta'ala ce wa qulna ya Adam, sai muka ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna da kai da matarka a gidan aljanna. Bayan an gama halittar Annabi Adam alaihi salam, kafin shigansa aljanna sai aka halicci matansa daga jikinsa. Shi Adam alaihi salam yanzu an gaya mana cewa da ƙasa aka halicce shi. To amma bayan halicce shi, sinadarin bai zama wannan ƙasar da ake gani shi ba ne kamar yadda kake gani a jikinka yanzu. To wancan lokacin da aka halicce shi, jikinsa sai ya zama jiki irin na ɗan adam da muke gani yanzu kenan. Sai zama ba ƙasa ba ne in an taɓa. Ya zama fata ne da nama ne da tsoka ne da ƙasusuwa ne da jini ne a jikin. Amma sinadarin samar da shi ƙasa ne. Sai Allah subhanahu wataala ya halitta masa matansa daga jikinsa. Kashin ƙirji, wanda shine kashin haƙarƙari. A wannan kashin ƙirji na sama na gefen hagu aka balle guda ɗaya kashi. Sai Allah subhanahu wataala ya yi ikonsa akan wannan kashin lankwashashen nan, sai aka halicci Hawwa'u da shi, matan Annabi Adam alaihi salam. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi magana dangane da asalin tushen halittar mata, kamar yadda galibi sinadarin halittar mutum yana ɗaya daga cikin dalilin da ke sa ɗabi'unsa ya koma irin wannan abu. Yace duk wanda zai ji daɗi da mace ji daɗi kawai, amma da kake ganin sunan asali an halicce su ne daga wani ƙashi bankararre tankwararre. Da haka duk wanda ya dage yana son sai ya miƙar da wannan ƙashin da Allah a tankware ya yi shi, to kuma zai miƙe ba sai dai kare. Da haka zaka zauna da mace kawai ka zauna da mace a yanda take. Manzo Allah ya ce amma in ka dage cewa sai ka miƙar, to abin da zai faru shine sai dai ka sake ta, amma ba za ta taɓa maka abin da take kake buƙata 100% ba, saboda asalin sinadarin halittar ta lankwasashen abu ne. Da haka shi yasa ɗabi'anta ma sai zama a lankwashe take. Da haka in ka samu abin da ka samu sai kai ma Allah subhanahu wataala godiya, abin da ka rasa sai kai haƙuri. Dama rayuwa ba a samun da abin da ake so. Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la tashtahi sufun. Kada abin da mutum yake so a rayuwa yake samu. Abin da ka samu kai Allah godiya, abin da ka rasa sai kai haƙuri. To wannan mata ta Annabi Adam alaihi salam Hawwa an halicce ta da kashi. Ta kenan shi an halicce shi da ƙasa, matarsa kuma an halicce ta da kashi. Shikenan sai ta zama matarsa. To sai Allah ya ce da shi uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna kai da matanka a gidan aljanna. Wato gane da yanda aka ce an yi aljannan nan, da yanda aka yi tattalin ni'ima da alheri a cikinta, to ni'ima da jin daɗin aljanna baya cika har sai an haɗa da mace a ciki. Shi yasa da aka yi Annabi Adam alaihi salam ba a jefa shi ma tukunna aljannan sannan in ya so daga baya a ɗauki matar a kai ba, a'a, sai da aka halicci matan sai aka ce da shi to ya ɗauke ta su zauna a gidan aljanna tare. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Ba don komai ba saboda ita mata tana ƙara wa mutum nutsuwa. To a aljanna kuma wuri ne wanda ake buƙata mutum ya samu nutsuwa sosai. Zaka shi sa aka haɗa aljanna, daga cikin kayan gidan aljanna akwai mata, saboda nutsuwar ta ƙara samuwa Wa ma'abocin shiga gidan aljanna ɗin da yawa sosai. Allah ka ba mu aljanna. To shi yasa kuma kaga ko daga duniya idan aka ce mutum yana da mata, nutsuwarsa daban ne. Ko ba ka ba? Allah ta'ala ce wa min ayati, ara makaranta, an khalaqa lakum
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am, Allah ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku daga rayukanku azwaja, mata, dan me? Litaskunu ilaiha, da ku samu nutsuwa zuwa gare su. Shi yasa duk wanda ka bai da mata to bai da nutsuwa. Shi yasa idan mutum yana farfarma, idan aka dage ya aure sai ga ya samu nutsuwa. Ko yawan mutum da yawa in ya aure za ga ya daina, ko ba ka ba ne? Saboda aure yana jawo me? Yana jawo nutsuwa. Shi yasa aka ce uskun anta wa zawjuka aljanna, kai nutsu da kai da matarka a gidan aljanna. Dalilin da yasa ake kiran gida da suna sakan, saboda wuri ne da ake samun nutsuwa. Shi yasa ake kiran sunan gida da suna sakan. Kaga miskini ma ana kiransa da suna miskin ba don komai ba, saboda abun hannunsa babu da yawa. To don haka nutsuwansa ya fi akan nutsuwan wanda yake da wadata, duk da ba dole ne kowa ya da wannan ba. Amma a zahiri tsakanin wanda yake da wadata da wanda bai da shi, wa yafi nutsuwa? Wanda bai da shi ya fi nutsuwa akan wanda yake da shi. Na'am, ko ba ka ba ne? Wanda bai da kuɗi ya fi nutsuwa akan wanda yake da kuɗi. Wala wanda yake da kuɗi bai nutsuwa. Yawan sun dare ba sa bacci. Sannan kuma lissafin abin da suke da shi ma yana hana su bacci. Domin yanzu wasu harkokin da rana, idan dare to zai tashi ta lissafi, ya ta buga waya, sai ya kwana bai ma san gari ya waye ba, irin su biyu. Don haka ne wa ya fi nutsuwa kenan tsakanin talaka da mai arziki? Talaka ne. To sai malamai suka ce dalilin da yasa aka ce masa ma miskini saboda ƙarancin abun hannu. Kamar yadda mutum gida ya shiga yana nutsuwa, to don haka bayi da abu da yawa da yake ta motse motse da harkace harkace da yawace yawace da buge buge, sai sa ya zama ya dan nutsu. Kamar yadda ake kiran wuka da suna mis abun nan sikin, ko suka ce ba don komai ba saboda aikin wuka idan ta yi aiki akan wani abu, abun koda bai motsi ne sai zama me? Sai zama ya lafa, ya nitsu. Sai aka kira shi da suna me? As-sikin. To shi yasa nitsuwan kansa sai aka kira shi da suna as-sukun. Allah ba mu nutsuwa. Amma dai mata tana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya samu nutsuwa a duniya da lahira. To sai dai an samu akasi, domin ana iya samun ɗan jarabawa. Dan ba mamaki yanzu duk magana nan da ake, wani yana ci yana cewa kai da shi kila sa abin da yake ji. Ana samun kaɗan, amma kuma idan da za ka ɗauki ma'auni mai yawa, majority za ka samu cewa dai sun fi samun nutsuwa akan a rashin nutsuwa. Kuma ɗabi'ar mutum ta nuna masa cewa zama da mata shi fi akan zama babu mata. Shi yasa ko mutum ya sake aure zai ƙara. Wancan ta bashi wahala, amma ne suke zai nemi wata, domin yana ganin wannan ita ce ta zo da wani hali na daban. Amma abin da ake buƙata shine ana son a samu nutsuwa ne. Allah ba mu mata na gari. Allah ya kyautata halayen matan mu gaba ɗaya. Za ka an cewa Annabi Adam uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna da kai da matanka a gidan aljanna, wa kula minha, ku biyun ku ci a gidan aljanna, ragadan, a wadace, a yalwace, haisu shi tuma, duk yanda kuka so. An ba ku komai a gidan aljanna, halal ne gare ku. Wala taqraba hadhihi shajara, amma banda wannan bishiyan kada ku matso ko da kusa da ita ma, ballantana a ce za ku ciri ƴaƴan wannan itaciyan don ku ci. Wace itaciya ce? Malamai suka ce Allah shi ya bar wa kansa sanin nau'in wace irin itaciya ce, ba wanda ya sani sai Allah. Sannan saninta kuma bai ma zama yana da wani amfani ba. Sannan rashin sanin kuma bai zama ma dalilin da zai cutar ba. Don haka ɓata lokaci akan sai an yi bayanin sanin ma ga yanda yake ma wani abu ne na daban. Akwai ayoyi da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda Sun faɗi abu a dunkule, ba su fayyace shi ba, don haka ba a buƙatar masu an nemi fayyacewansa wannan abu menene shi. Allah ce fa qul nadribuhu bi ba'diha, kamar da za mu zo a gaba dangane da wannan sura, suratul Baqara. Ku doke shi da sashinta. Wani ɓangare ne kenan na jikin saniyar da aka yanka za a daki wannan gawan da shi dan ya tashi? Wasu ka ce bindi ne, wasu ka ce kofoto ne, wasu ka ce ƙaho ne, wasu ka ce cinya ne, wasu ka ce kaza ne. Sai malamai suka ce wannan duka dogon bayani ne, baya buƙatar cewa dole sai an yi bayani a kansa, domin irin wannan ilimin sa baya, wato bai cika amfanarwa ba, sannan jahilcin sa ma baya cutarwa. Kamar a tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda wannan matan babban mutumin wa ta lahunna muttaka'a wa atat kullu wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alaihin. Sai ta samar musu wani abun da ake dogaro a kansa in za a yi taro ko in ana buki ko ana wani sha'ani. To me sunan wannan abu? Wasu suka ce kubewa, wasu suka ce apple, wasu suka ce menene. Nan ma sai aka yi ta kai kawo wajen neman faɗin bayanin abu menene. Malamai suka ce duka wannan tunda Qur'ani bai fayyace ba, ba a buƙatar sai an sha wahala wajen neman sai an yi bayanin sa ya yake ko menene shi ko wane ne. Don haka wannan bishiya da aka gaya wa Annabi Adam da Hawwa, la taqraba hadhihi shajara, kada ku yi kusa da wannan bishiya. Allah shi barka su sani wace irin nau'in bishiya ce. Wa takuna min az-zalimin, balantana ma ku kasance daga cikin azzalumai. Da zaran kun yi kusanci da wannan bishiyar, to kun zama azzalumai, kun cuci kanku, za ku cuci kanku bayan kun taɓa wannan bishiya. Kar ku yi fa, domin Allah ya sani cewa idan suka yi cutan kansu da za su shine za a fidda su daga gidan aljanna a sababin kusantar wannan bishiya ko kuma cin wannan bishiya ɗin. Da wasu malaman suka ce shine abin da ya fi komai rashin daɗi ma a cikin itatuwan da ke gidan aljanna. To amma da ke ɗabi'an ɗan adam galibi mafi yawa, in dai ka ce kar yayi, don ba sa ba shine abin da zai yi. Abin da kuma zaka ce masa ga abin da ake so a yi, to in ba sa abin wannan abin ba zai yi ba mafi yawa. Sannan nau'in abinci shi galibi, wato idan ya zo bi yawansa, to sai ka ga in akwai wani wanda ba a taɓa shi ba tukunna, to sai hankali ya karkata kansa, yana tunanin wanda shi kuma ya yake. Yanzu da za a zo da kwanuka duka da abinci a cikinsu, bayan mutum duk ya ci ya ƙoshi ma, sai aka zo da wani kwano ko da empty ne aka zo aka ajiye shi haka kawai, sai ya nemi ya ga menene ke ciki, don tun a har yanzu aka yi sa bai kwanta ba tukun, ko menene a cikin wannan kwano kuma yana so ya ɗan leƙa gani. To ko da dawa ne aka ajiye kuma, sai ya gani sannan hankalin sai ya kwanta. Ɗabi'a ta adam ne. Don haka wannan itacen da aka hana su, sun ci wannan, sun ci wannan, sun ci wancan, sun ci wancan, duk suna ta ji, kai wannan farin zuwa mu ci ba. Fa zallahum ash-shaytanu anha, sai shaydan ya zamar da su daga ita a sababin wannan bishiyar kenan. Anha ai an shajara, ko kuma sai shaydan ya nesantar da su daga ita, ita aljanna kenan, idan lamirin ya koma zuwa ga aljanna. Wa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga abun da suka kasance a cikin sa na matsayi da daraja da Allah subhanahu wataala ya musu. Wa qulna, Allah ce sai muka ce ihbitu, ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku da sashi yana maki. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da inda za ku tabbata a cikin ƙasa, wa mata'un, da jin daɗi ɗan kaɗan, ilahin, zuwa wani lokaci, ma'ana zuwa lokacin da ajalin ku zai ƙare, zuwa mutuwa kenan. To wannan shine abin da ya faru, duk da a nan ba a yi bayani daki daki ba. To ta yaya aka suka ci wannan bishiyan? Tunaninsu ne da shawarin kansu da raɗin kansu? A'a, aiki ne na shedan. To ta yaya aka shedan ya samu damar shiga aljanna bayan an kore shi a cikinta? To sai wasu malamai suka ce dama ba ta hanyar darajawa ya shiga ba, a'a, ya shiga ne kila ta hanyar satan, wato satan shiga ko shiga na rashin wato bayarwa. Kamar yanzu kai ka kulle gidanka ne, mana ka rufe kenan, kar kowa ya shiga. Yanzu ka shiga ka kwanta, kada Allah ya kaddara sai a waye gari a ce an ɗauke masa abu kaza a gidansa, ai je an haura. Wannan ai kaga sun shigo gidansa, amma dai ba da izinin sa ba, ba da son sa ba, ko kuma haure suka yi, ba wai an ba su izini ne suka shiga ba. Don haka ta iya yiwa shi dan haurawa ya gidan aljanna, amma ba umarni aka ba shi shiga ba, tunda dama an fidda shi. Wasu malamai suka faɗi wannan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, da Annabi Adam da Hawwa'u suna sama, shi shedan yana ƙasa. Daga nan ƙasa ne ya dinga communicating da su, yana gaya musu abin da yake buƙata. Mai wannan zamani ba za mu yi mamaki ba ko? Muna da hanyoyin sadarwa yanzu da yawa.
Amma irin wancan zamani kila wanda bai san harkan waya da abin da zai isar da sako da wuri ba, kila shi zai mamaki. Amma mu wannan zai ƙara sa mu ƙara imani da tabbatar da Ubangiji subhanahu wataala. Shedan yana ƙasa, suna sama, amma yana gaya musu saƙon abun cewa wannan itaciya fa ku ci. Shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, ita ce bishiyar da in aka ci ake dawwama. Mala'iku ma ita ne suka ce sa suna nan ba sa mutuwa, kuke gani da wuri, kuna gani su kullum suna nan, shi yasa suka jima. Sannan kuma shine dalilin da ke sa a samu mulki, wanda mulkin da ba a rabuwa da shi. Shi kuma Adam yana son tabbata, yana son dawwama, yana so ya zarce duk abin da za a kai shi gare shi. To idan ya samu wannan yana jin daɗin sa kuma zai yi shi. To sai wasu malamai kuma suka ce a'a, wata macijiya ce ta zo ta sai ce mata, zo ki mini wani aiki. Aikin me zan maka? Ki buɗe bakin ki ki haɗiye ni. Idan kika kama hanya ba sauka ba fita ba tsayawa, sai ki shiga gidan aljanna, sai ki amar da ni a can. Da haka ta haɗiye shi, suka shiga gidan aljanna, ta amar da shi, ya zuga abin da zai zuga, ya faɗi abin da zai faɗa, sannan ta buɗe baki ya sake shiga, sannan suka fito. Ko kuma tukunna suna can cikin, kafin ma ta haɗiye shi su fito, Annabi Adam alaihi salam da Hawwa'u sun ci wannan itaciya. To tunda sun ci wannan itaciya, daga nan abu na farko musibar da ta fara samun su shine Allah subhanahu wataala a gidan aljanna tufafi shi yake sakowa a jikinka, ba kai zaka sa shi ba. Kuma zaka waye gari ne ka ganka da tufafi irin wanda kake buƙata, kawai zaka gan shi ne kuma ka ga ya maka. Ba bukatan tela, ba bukatan komai, ba bukatan wane ne. To musibar farko da ta same su, suna cin wannan itaciyar da Allah ya hana, daga Hawwa'u da Annabi Adam alaihi salam kowa sai zama tsirara. Kunya kuma sai ta kama shi, ayo Allah, shikenan sai ganye ya kama neman ganye aljanna zai rufe al'aura, sai ita ma Hawwa'u ta nemi ganye ta kama rufe al'aura. Sai malamai suka ce abin da ma ke bayani a ayan shine, idan mun kula, tun da zuwa ana mana magana an ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna kai da matanka aljanna. Wa kula ana magana ne akan mutum biyu, ko biyun ku ci ko, sannan sai aka ce min haisu shi tuma, yadda kuka ga dama ku biyun, wala taqraba, ku biyun nan kada ku kusanci hazi shajara, wannan itaciya, fa takuna min zalimi. Fa zalla kuma shaytan, shaytan sai zama da su, su biyun nan akan su ake magana. Amma ka duba aka ce fa akhrajahuma, sai fitar da su mimma kana fi ko. To ci gaban magana sai aka ce wa qulna habitu, sai zo a jam'i, a siga na jam'i, wa qulna habitu, sai muka ce ku sauka masu yawa. Haka kenan a nan ba mutum biyu ba ne masu sauka. Sai malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi kenan yanzu tunda a gidan aljannan su huɗu ne, da waye da waye? Da Adam da Hawwa da Shaidan. Shi yasa sai aka ce to duk ku sauka, ba ce ku biyun ku sauka ba, domin yanzu ba su biyu ba ne, har da Shaidan a ciki, har da kuma macijiya. Sai aka ce dukan ku biyu ku sauka, yi bitu ba'adukum li ba'din adu, sashin ku da sashi makiyi, za ku zama masu kiyayya da juna a tsakaninku. Da suka zo, menene kenan? Sashin ku da juna za a samu kiyayya tsakanin miji da mata. Wani lokaci ana samun kiyayya, ana samun gaba. To daga wancan ne da Allah ta'ala ya ce sashin ku da sashi za a samu kiyayya. Sai wasu malamai suka ce a'a, sashin ku da sashi, jinsin mutum da jinsin shaidan akwai kiyayya. Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, shaidan a gare ku maki ne kuma ku riƙe shi maki. Daga can ne Allah dama ya ce ba'dukum libadin adu, sashin ku da sashi zai zama masu kiyayya. Zaka shi sa akwai kiyayya da gaba tsakanin shaidan da dan adam. To sai wasu malamai suka ce a'a, ba'dukum libadin adu, sashin ku da sashi akwai gaba, akwai kiyayya. So tsakanin yan adam da macizai akwai gaba, akwai kiyayya, ko ba haka ba ne? Maciji idan ya ga ɗan adam sai ya tsare shi, ɗan adam idan ya ga maciji sai ya bi shi don ya kashe shi. Tun daga can ne aka sa wannan kiyayya, ihbitu ba'dukum libadin adu, ku sauka gaba ɗaya, sashin ku da sashi za su zama masu kiyayya da juna a doron ƙasa. Sai aka ce kiyayyar da ke tsakanin ɗan adam da maciji kiyayya ce ta ɗabi'a. Don haka wannan tashin hankali da tsoro da gaban da kiyayya ba zai taɓa rabuwa ba sai lokacin da aka ce ɗabi'ar mutum ta sauya daga abin da yake. Amma kiyayya da ke tsakanin ɗan adam da shaiɗan kiyayya ce ta addini. To matuƙar akwai addini, to akwai wannan kiyayya. Idan kaga shaiɗan ya daina gaba da ɗan adam, to ɗan adam ya yi watsi da addininsa ne.
To za ka sai mu ce Allah ka kare kiyayya tsakaninmu da shaitan, ko za mu ce Allah kawo daidaito tsakaninmu da shi? A'a, in dai ka ga an daidaita tsakanin ɗan adam da shaitan, yanzu ɗan adam ya dawo daga barin abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi, ya watsi da addinin sa ne, sannan zai zama za su yi soyayya da shaitan. Matukar addinin bawa na tare da shi, to gabansa da shaitan kuma tana nan tare da shi, babu abin da zai raba su da shi. Wai Yahudawa suka ce su ba sa wasu wasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ina ruwan shedan, ina ruwan barawo da gidan da ba kowai? Saboda me? Su dama dangin shedan ne, suna tare, wanda wasu wasi zai sa musu tunda nasa ne, su ya gama da su. Amma yakan sa wasu wasi ne a zuciyar mai imani, a zuciyar mai ƙoƙari, a wajen wanda yake ƙoƙarin yayi abin da ya kamata. Allah shiga tsakanin mu da shedan. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Haka a doron kasa ne inda za ku tabbata, dama ba aljanna ba. Sai malamai suka ce kwata kwata zaman da Adam alaihi salam yayi da shi da Hawwa a gidan aljanna ma bai wuce awa ɗaya ba ne. Domin dama gidan aljanna ba waje ne da za a aikuwa ba, ba waje ne da za a zo a yi rayuwa na samun ‘ya'ya ba, a duniya za a yi. Amma Allah ya fara kai su can saboda hikimarsa, domin ya nuna wa iyayensu kalli makoma, idan aka dawo aka yi aiki, in aka mutu can ne za a koma. Domin su samu dama da za su yi wa ‘ya'yansu bayani dangane da wancan neman, sannan su ɗora su akan abin da in suka yi akai suka mutu, wancan abin da suka gani can ne makoma. Allah sa aljanna ta zama ita ce makomar mu. Za mu tsaya akan wannan aya. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure cikin bayanan mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofin kuma ɗaukaka, bukatu da muke da suna alheri Allah ka biya mana. Duk nau'in damuwa da ke damun mu, Allah kai ne mai iya yaye damuwa kowane mai damuwa, Allah ka yaye kowa damuwarsa. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka shirye da mu da ƴaƴanmu da iyalanmu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai nima a gare su, ba wanda kai fushi da su ba kuma ba fatattu ba. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni na gari, ka sa su zama masu imani da adalci da tausayi da amana wa al'umma. Allah ka ba mu ikon da'a da biyayya gare su cikin abin da babu saba maka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka sa mu gane ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Wannan wata da muke cikin ta mai albarka, Allah ka karɓi dukkan dangin aikin alheri da muke a ciki, kusakurai da muke a cikin ibadunmu, Allah ka yi ne mai gafara da yafiya, Allah ka yafi mana. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su waraka, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji su da gafara, in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.